Wallahi al'azim jama'a, wannan sirrin na tsorata da shi. Akwai wata bayar Allah da ta kira ni akan matsalar da ke tsakaninta da mai gidanta, har yana maganar shi fa ta kai shi bango, ta kai shi bango, zai iya rabuwa da ita a kowane lokaci. Ta cire maranta sha'awar zama da shi, don ko da yaushe zai iya rabuwa da ita saboda matsaltsalin da ke shiga tsakaninsu. Har kawai babu dalili fa, suna zaman lafiya, farin ciki da kyautata ma juna da zaman lafiya, ba dalili kawai masifu yake shigowa tsakaninta da shi ba don kuma ba. Mai kuɗi ne ita ma kuma da kuɗinta da rufin asirinta, tana kasuwancinta, ba ma ita take ba, dai take bayarwa ana mata, tana da wakilai, amma kawai masifa babu dalili yake yawo a cikin tsakaninta da shi. Nake tambayar ta menene dalili take koka, menene dalili? Tace wannan dalilin ita malam bata san so, bata san me dalili ba. Tace hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan Allah, dalilin da yasa zan bayyana wannan sirrin a nan, farin cikin da na sa ta da farin cikin da na sa shi, ni kaina farantuwan da na yi sakamakon farin cikin da suka shiga, wallahi al'azimi shi ne ya ƙarfafa mu gwiwa wajen bayyana muku wannan sirrin. Wallahi al'azimi, domin duk abin da zaka kawo ma al'umma, in har za su amfana su ƙaru, to ka samu ƙarfin gwiwa da rawan jiki wajen kawo musu shi. In suka yi amfani da wannan sirrin, ta dalilin shi wani matsalan su Allah zai ɗauke, ta dalilin shi Allah zai yayi ma wani matsalan da ya kwana biyu yana fama. Kuɗi ba zai yi amfani a nan ba, matsayi, mulki, sarauta, duk kuɗi ba zai yi amfani ba. Ita ɗin tana da kuɗi, tana mun bayanin malamai da sauransu wanda ta nemi taimakonsa akan matsalar da ke faruwa da mijin nata, tsakaninta da mijin. Ta nemi malamai ba ta san iyakansu ba. Take cewa ta kashe kuɗi ba ta san dalili ba. Nace ba za ta kashe kwandala ba, sai dai abin da ta yi niyya ta ɗauka ta bani, ni zan taimake ta akan wannan matsala, Allah ya kawo ƙarshen sa. Ana samun gishiri, gishirin nan gishirin miya, a'a na leda ne ko kuma ɗan awo ne, akan same shi a zuba akan sabon tire, akan baza shi, aka rubuta masa Allahu Muhammadu la ilaha illallahu, Allahu Muhammadu la ilaha illallahu. Akan tofa masa Fatiha kafa bakwai. Kowace Fatiha bayan an karanta kafa guda, sai a karanta ihdinas siratal mustaqima kafa bakwai. In aka karanta alhamdu aka kammala ta har zuwa sura, sai a karanta ihdinas siratal mustaqima bakwai. Akan gishirin za a karanta a tofa. In za ka iya ka karanta ka tofa ma kanka, in ba za ka iya ba a karanta ma. Wajen neman mafita ba a tunanin wani abu ko wani abun da ba zai ba ko ba zai iya ba, za a iya ba. In ka ga mutum yana ba zai iya ba ko kuma ba zai yi ba, to bai wahala ba ne. In ya wahala ko ya jigata ko kuma ya rasa mafita, ko ne zai idansa idan kansa da kwalwarsa ko mai ya toshe, mafita kawai ke nema. To mu ma a nan domin a samu mafitan da shi ne dalilin kawo wannan sirri. Yanzu da muka gama da ita, yanzu na kuɗi suka tura mun masu nauyi da addu'a da fatan alkhairi. Tana godiya, mijin na godiya, tana za ta zo ta godiya har gida, yana shi ne fara zuwa domin Allah ya ɗauke matsala da ke tsakaninsu. Wannan gishirin da aka yi wannan tofin za a kaɗe shi, a haɗe shi, a je a ci gaba da miya shi. Albarkar sayyidul wara, Allah ya ɗauke matsala. Bijahi sayyidul wara, daga an yi miya na yau, gobe, jibi, kwana 3 da wannan gishirin da aka yi wannan abu, duk irin matsalar da ke tsakaninku da mai gidanki ko matsalar da ke tsakaninka da matanka, Allah ya ɗauke shi. Albarkar sayyidul wajhi, albarkar sayyidul wujudi. Kuma ko sihiri ko abu aka yi muku, wallahi alazim Allah zai lalata shi na matsalan, Allah ya ɗauke shi daga lokacin. Albarkar sayyidul wara. Wannan sirrin iyakacin sa kenan fa, babu daɗi babu ƙari, gishiri kawai. Sha yanzu, magani yanzu. Mune muku addu'a, mune muku fatan alkhairi. Yan wa a tura masoya manzan Allah, masoya manzan Allah, a tura wa masoya manzan Allah domin amfana da dama. Mune ma kowa fatan alkhairi. Masha Allah.